Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Faɗakarwa ya kamata 'yan fim su dinga yi, ba neman suna ba, in ji Zulaihat Z Pretty. A yanzu dai za a iya cewa babu wata jaruma a cikin sabbin jarumai da ta kai Zulaihat Ibrahim, wacce aka fi sani da Z Pretty, suna da kuma tashi. Ba don kuma ba sai don gajerun fina-finai da take yi na barkwanci tana turawa a social media. Baya ga haka, tana da kusanci da babban jarumi Adam A. Zango, don haka ne ake yi mata kallon jarumar da take tashi a wannan lokacin. Wannan ya sa wakilin jaridar Dimokuraɗiyya ya yi mata tambaya akan kowane shiri ta yi wa rayuwarta nan gaba, musamman idan ta duba yanayin 'yan fim da suka yi tashi kafin ta zo, waɗanda a yanzu wasu sun bar harkar, wasu kuma suna cikinta amma ko tuna su ba a yi. Sai ta ce, to abu na farko dai shine tsare mutunci da kuma nuna tsoron Allah a duk inda ka samu kai. Shine babban tanadi da ya kamata ɗan fim ya yi wa kansa. Kuma ni a yadda na ɗauki harkar fim, na zo ne don na isar da saƙo domin mutane su fahimta su kuma gyara. Kada mace ta shigo harkar fim da tunanin tana son ta yi suna, don ko baka nemi kai sunan ba, idan lokaci ya zo kai sunan, za ka yi. Don haka mace ta yi abin da ya dace ba wai ta zuba da kanta mutunci ba. Don haka tsare mutunci da sanin ya kamata shine zai sake samun matsayi da ke nema. Ta ci gaba da cewa, duk da ina cikin harkar fim a yanzu, ba wai na shiga da niyyar babu aure a gabana ba. Duk lokacin da Allah ya kawo wanda muka fahimci juna da shi, sai kawai mu yi aure da shi. Domin shi aure sunna ce, kuma da iyayenmu ba su yi ba, to ba za a same mu ba. Don haka su ma burin su kenan su ga mun yi auren. Daga ƙarshe, ta yi kira ga mata 'yan fim da cewar, mu riƙa kula da waɗanda suke zuwa wajenmu da sunan za su aure mu, domin akwai 'yan yaudara sosai, don haka mata a nutsu a riƙa kula da maza sosai. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.